Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 28. Wai ya ce in ji Ammar yayanta shi ne yake kiranta. Zaro ido ta yi sannan ta miƙe da sauri, jikinta har yana rawa za ta fita daga ɗakin kaka. Ta yi saurin riƙo hannunta tare da cewa yaron, "Ka je ka ce an ce ya shigo." Sannan ta kalli Afiya da har idanunta sun fara kawo ruwa da kaka ta riƙe ta. Tsoronta Allah ya sa kar ta hana ta fita. Duk murna ce haka da za ta sa ki fita, kai ba ko ɗan kwali ba, duk abu duk kamar dambu. Hannu ta saka ta taɓa kanta, ta dawo da shi ta taɓa bakinta, sai kuma ta saki dariya, ita ma kakar dariya ta yi. Je ki wanke baki da fuskar ki kafin ya shigo, ki samo hijabi ki saka ko mayafi, sai ki zo ku gaisa dan nan zai shigo. Ai ba kima a bar shi a waje kamar wani daban, kuma kin ga bai kamata ki kai shi ɗakin ki ba tunda falle ɗaya ne nan gadonki da komai yake. Da to ta amsa tana ficewa da sauri, fuska da baki har ma da fuska da baki har ma da ƙafafu ta wanke, ta koma ɗaki da sauri tana ɗan shafa mai ta ƙara da turare. Dama kayan ɗazu da ta sa ba su yi datti ba sai ɗan ƙurar da ba za a rasa ba. Salamarsa da ta jiyo ya sa ta fito a guje ta nufe shi da niyyar rungume shi kamar yadda ta saba da tana gida, sai dai shi Ammar ɗin sai ya kauce kaɗan yana dariya. Tsaye tai tana ɓata fuska har da su doka ƙafa a ƙasa. Hannunta ya kama suka nufi ɗakin kaka har lokacin murmushi a fuskarsa. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida kaka, ta amsa masa da fara'a da kulawa tana tambayar shi aiki da kuma papa, ya amsa mata da yana lafiya. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa ta fita ta ba su waje su zanta kuma su ga juna sosai. Sati da kwana 3 ai ba wasa ba. Kaka na fita Afiya ta fashe da kuka tare da faɗa jikin yayanta. Sai da ya rintsa ido yadda ta faɗa masa kamar za ta kada shi, kuma ga kuma kukan da abin da ya tsani ji kamar shi ba abin da ya tsani ji kamar kukanta, abin da ya tsani gani kamar hawayenta. A hankali ya sa hannu yana taɓa bayanta cikin lallashi. Sai da ya ji ta yi shiru sannan ya ɗago ta daga jikinsa, sai dai ta ƙi ta bar shi don riƙe hannunsa ta yi gam cikin nata, haka kuma jikinta haɗe da nashi. Suna miki wani abu ne sweetie? Girgiza kai ta yi a hankali ya kuma riƙe hannunta sosai. Ba kya jin daɗin zama da su, ba kya son zama da su mu tafi tare? Ya tambaye ta. Kamar ta ce eh, sai kuma ta girgiza kai idanunta na yin ƙwalƙwal. To kukan na me da kike yi? Na yi kewar ku sosai yaya, na yi missing ɗinku da papa na, shi ba zai zo ya gani ba, ya manta da ni ko? Sai da ya yi dariyar ganin har yanzu shagwaɓar Afiya na nan, don sai wani narke masa take a jiki, ga bakin nan sai turo shi take yi gaba. Mun yi missing ɗinki muma tun bayan tafiyarki gida ya dawo gaba ɗaya ba daɗi har ba na son komawa. Kin san har gizo fa fatalwarki ta dinga mun koyaushe na dawo daga aiki. Ina tunanin za ki zo ki mun oyoyo, amma kuma sai na ga ba haka ba ne. Kin san har zaman falo mun daina gaba ɗaya saboda rashin ki. Afiya ke ce farin cikin mu, ke ce ƙarfin mu gaba ɗaya, ba za mu iya rayuwa babu ke ba, muna son ki sosai. Kin ga Papa ko a ofis haka yake kiran mutane da sunanki, har yanzu ya kasa saba da rashin ki. Sauƙin abin mun san inda kike, mun san kina a raye kuma cikin ƙoshin lafiya da walwala. Ina fatan dai za ki so haka a rayuwarki, ina fatan kuma burinki zai cika. Bata san lokacin da ta kuma faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi ba. Waye a duniya da zai fi mata yayanta, waye shi? Amsa ɗaya ita ce babu. Ina son ka yaya, ina son ka.
Kun mun komai a rayuwa. Ban san wace mamana ba, ban taɓa ganin ta ba sai a hoto. Amma kasancewarka tare da ni ya sa ban yi muraici ba, sai dai kewa wanda dole ne. Ban nemi komai na rasa ba. Ba abin da na nuna ina so da ba ku sama min shi ba. Hatta wanda ban nuna ba kana ganewa daga yanayina da idona kai mun. Yaya, ban san me zan ce ba, ban san me zan yi ba. Sai dai na san a duniya babu wani mahaluki da ya yi dacen yaya da ɗan uwa na gari kamar ni. Yaya, ina fatan ko mutuwa ce mutu barka don rayuwata ba na so, ba zan iya saso ta ba idan babu kai. A ɓoye ya sa hannu ya goge hawayensa, hawayen ƙaunar 'yar uwar da ba shi da kamarta da kuma kewarta da yake yi ma ba yadda zai yi. Ba a san ransa zai yi nisa da ita ba, sai dai hakan ya zame mai dole. Tafiyar ta zama dole, dolen da ba zai iya turewa ba, shi ya sa ma har ya kasa daurewa ya taka umarnin Papa ya zo ganinta domin ya ce su bar ta ta kwantar da hankalinta ta koyi zama a gidanta, don in dai tana ganin su ya san ba za ta kwantar da hankalinta ba kuma za ta dinga musu kukan za ta bi su ne, shi ya sa kuma ba zai iya ɗauka ba. Yanzu ma shi ya cire ta a jikinsa don ta sake maƙale mai a jiki domin kewarsu da take. Ba inda za ki mutu ki je, ni ma ba zan mutu yanzu ba, za mu yi rayuwarmu tare sai na ga 'ya'yanki. Yanzu dai ki saurare ni kuma ki fahimce ni, kin ji? Kin yi alƙawarin za ki fuskance ni? A hankali ta gyaɗa kai, ya ce tafiya ce ta taso mai muhimmanci, tafiyar da ba zan iya zille mata ba domin ɗaukakar mu ce. Kin san na faɗa miki akwai kiran da na daɗe muna jira daga Dubai na wasu ɗanyen gwal. To shi ne yanzu suka kira ni a kan shi. Wani daji ne a cikin wani ƙauye da ake sa ran akwai ɗanyen gwal gaba ɗaya a ƙasan wajen. So shi ne yanzu suka kira mu masu buƙata mu je mu gani. Dan an haƙo wasu, in ya yi mana kowa sai ya siya iya yadda yake so. Ni kin ga yadda na tsara, in dai gwal ɗin zallarsa ne zan siyi 1.4 na gwal ɗin gaba ɗaya, wato ɗaya bisa huɗunsa. In muka same su mu kai mu sake gyara su mu taho da shi nan mu yi abubuwan da za mu yi da su wanda muke fata Allah ya sa mana albarka. Kwana nawa za ka yi? Shi ne tambayar da Afiya ta mai. Shiru ya kafin hankali ya kama hannunta ya riƙe ya ce ba yawa, wata ɗaya ne. Gwalo ido ta yi, murya na rawa ta furta, wata sati 3 fa kenan. Kwana 30 yaya, no, ya yi yawa, don Allah ka rage kaji. Da zai ragu da haka zan yi sweetie, kin ga procedures ɗin da yawa, sai mun je mun gani sannan mun saya. Sannan a tace shi, kin ga abin ba zai yiwu cikin ƙasa da wata ɗaya ba. A haka ma ni na rage don ainihin tafiyar wata 3 ce, amma na ce ba zan iya wata 3 ba tare da ke da Papa ba. Ko da ba ma gida ɗaya ai dai muna gari ɗaya kuma zan iya zuwa duk sanda na so. Ajiyar zuciya ta sauke cikin rashin daɗin rai wanda ganin yadda ta shiga damuwa ya riƙo fuskarta. Kin ga tafiyar bai zama dole ba ai. Duk abin da na daɗe ina jira ne, amma zan iya haƙura da komai a kanki. So ki kwantar da hankalinki tunda ba kya son tafiyar, an fasa kawai. Da sauri ta girgiza kanta tana murmushi don ta san ba da wasa yake ba. Kawai ba barazana ce, abin da hakan ma zai iya fasawa, ya ta san ba barazana ba ce, zai iya haƙura da shi. In ba ta manta ba wannan tafiyar ma ita zai yi wa domin kamfaninta ya nema wannan gwal ɗin saboda ya ce ya kamata a haɓaka kamfanin har ya zama ya tsaya da ƙafafun shi ya yi ƙarfi kamar nasu. Sai dai in har gwal ɗin suka samu to fa akwai yiwuwar kamfanin nata zai kere nashi a ƙarfin jari nesa ba kusa ba.
Amma duk da haka bai damu ba, burin shi kawai ya yi duk abin da zai sama mata ci gaba da jin daɗi da walwala. A brother, ba za ka fasa ba, za ka je. Allah ya kai mana kai lafiya, ya da kai lafiya, ya ba da sa'ar abin da ake nema, ya ba ku nasara, ya sanya albarka a ciki. Yaushe ne tafiyar? Cikin jin daɗi ya ringa amsa mata da amin, ya ce gobe ne ƙarfe 5:30 na asuba insha Allah. Haɗiye kukanta ta yi, amma Allah ya sani wata irin faduwar gaba ce take tun da ya ce zai tafiya kawai. Ba ta son karya masa gwiwa ne ya sa ta danne. Amma shi ne sai yau za ka zo, da shi kenan ma sai dai kawai ka tafi ban sani ba. Ya ce a yanzu ma umarnin Papa na take sweetie, ke ma kin san ba zan iya tafiya ko wani gari ba ne, ba ki sani ba balle wani ƙasar. Haka ya shiga lallaɓa shagwaɓaɓɓiyar ƙanwarsa ta bar maganar tafiya suka ci gaba da hirarsu ta 'yan uwa. Haka kaka ta shigo da sallama nan ta ɗauke da faranti ta aje gaban Ammar. Da sauri Afiya ta kalle ta ganin lemon Pepsi da alale mai kyau a kan filet ɗin. Ita dai ta san ba su yi abinci ba, amma ina kaka ta samu alala, ga kuma har da wai lemo banda ruwan roba da shi ma yake kai. Kaka, da kin kira ni ai da na karɓa, baki wahalar da kanki ba. Sai da ta harara Afiya kafin ta ba ta amsa tana ficewa, sai kuma aka ce ta ce sai kuma aka ce miki tsufan na har ya kai haka, to yadda yake jin ƙarfi ni ina jin fiye da haka ma. Yi haƙuri da wannan yaron kirki, yamma ta riga da ta yi kasan. Bata ƙarasa ba ya ce an gode sosai baba, Ammar ya faɗa yana murmushin tsokanar da ta yi wa Afiya. Ita ma zama ta yi kusa da yayan nata tana murmushi cike da ƙaunar kaka. Allah ya sani ta ji daɗin abin da ta yi ba kaɗan ba, don banda ita bata sanya za ta yi ba. Babu abinci kuma ba ruwa, gashi bata san inda purse ɗinta mai ɗauke da ATM ɗinsa take ba. Bata damu ba ta nema ba ne don tana ganin babu abin da za ta yi da kuɗi ko ta ciro, ko ba haka ba ma mutumin da ya hana ta amfani da gas shi ne zai bar ta ta fita ta cire kuɗi. Tana da kirki, Ammar ya faɗa yana kallon Afiya don ganin yanayinta. Ai kuwa da sauri ta kalle shi fuskar ta cike da walwala. Hajiya kaka na da kirki sosai yaya. Har ban san yadda zan kwatanta maka ba, amma kamar ‘yar uwar Hanna haka take, don halin su kusan ɗaya, sai dai ita Anna bata tsufa haka ba, so ba ta rigima kamar kaka. Wani kuma har yanzu Anna bata dawo ba, kuma ba ku bi ta ba ko yaya? Allah ya saka mata da alkhairi na kula min da ke da take yi, daga ganinta da ma za ta yi kirki, na san shi ma haka jikan yake ko? Ɗan tsam ta yi kafin ta yi murmushin ƙarya wanda Ammar bai kasa fahimta ba. Ta ce eh, shi ma yana da kirki, gyaɗa mata kai yana buɗe ruwan robar. Bai ji daɗin yanayinta ba, don daga yadda ta yi ya san ba haka ba ne, don duniya ba wanda zai faɗa masa sanin ‘yar uwarsa ciki da bai, ya san kayarsa, motsi in ta yi yana gane me take nufi. Ita kuma abokiyar zaman naki fa? Kallonsa ta yi sannan ta taɓa baki ta ce ba ta da kirki yaya, ka san ɗazu na gama dukanta ma. Zaro ido ya yi, duka kuma? Yaushe Afiya ta yi ƙarfin duka? Matar da ya san ita ko a sa'in sama ba ta yarda a yi da ita ba, amma shi ne har da duka, ita kuwa me ta mata da ta kai ta ƙarshe haka? Ya ce duka, me ta miki haka za ki dake ta? Shi mijin naki ransa ba zai ɓaci ba har ya yi miki wani abun ba? Kin san fa ba na son abin da duk zai taɓa ki. Dariya ta yi don ita ma sai yanzu take mamakin ta ya aka yi ta iya dukan Amal. Share ka ji yaya, ni ma fa ban san ya aka yi na dake ta ba, kawai dai na san ta ɓata min rai, shi kuma ko me zai yi kaka ba za ta bar shi ba, don yau wajen ta zan zauna. Girgiza kai ya yi cikin sanyin jiki, dama baki dake ta ba, kar ki kuma dukanta ko me za ta yi miki, don kar ki zama irinta.
Ke mai hankali da ilimi ce, kar ki biye mata ku zama shashashai, ko me ta yi miki ki mata banza kamar ba ki san tana yi ba. Za ta gaji ta daina, kin ji? Ta ce to yaya, ta amsa tana ƙoƙarin buɗe masa leda alale ɗaya. Ya yi saurin riƙe hannunta. A'a, ba zan ci ba, ke ma kin san ba na cin abinci da yamma, ciwo yake sani. Amma kin ga gashi na sha lemo da ruwan ko? Gyaɗa kai ta yi ta ajiye, suka ci gaba da hirarsu har aka kira magariba. Sannan ya miƙe, ita ma tsaye ta tashi tana narai-narai da ido. Ya ce no, ba tafiya zan yi ba, zan je na yi sallah na dawo ne. Ta ce da gaske? Murmushi ya yi tare da lumshe mata ido alamun eh, yana jan kumatunta suka yi dariya tare da fitowa tsakar gida inda kaka take. Ba dai har za ka tafi ba? Ya ce a'a, zan je na yi sallah na dawo ne. A'a, zai je ya yi sallah ya dawo ne, Afiya ta faɗa. Eh, haka zan yi sallah na zo ne, yau ai a gidan nan zan kwana, ya faɗa yana yi wa kaka alamun sallama da hannun shi. Ai kuwa ta gane karatunsa cewa tafiya zai yi, haka ta yi masa addu'a bayan ta ce Afiya ta je ta yi alwala. Kuɗi masu yawa ya ajiye wa kaka, duk yadda take faɗar ba za ta karɓa ba ya ƙi kwashewa, ya maza ya fita da ɗan gudun rigimar shagwaɓaɓɓiyarsu. Bai daɗe da fita ba yara suka fara shigo da buhunhunan kayan abinci, baki a sake kaka take kallon su lokacin da suke faɗar wai inji Ammar garar Afiya ce. Buhun shinkafa 10, taliya 10, makaroni 10, buhun siga 10, kuskus 10, jarkar mai babba guda 10, manja da farin mai, gero 10, dawa, alkama duk buhu goma goma, sai semovita shi ma 10 da wata envelope wai a bawa Afiya. Gaba ɗaya kasa magana suka yi har ita Afiyan, don bai mata maganar kayan ba, bai ce mata kuma zai kawo gara ba. Ni kam na ce a sauka lafiya Ammar ɗinmu. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.